Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ina sauraron ki.
Wallahi da gaske fa nake, Baffa. Momi ta matsa akan cewa bata san ka ba, ya kamata ka je ku gaisa.
Da Allah, wani gaske ne?
To ka ɗauka wasa nake?
To yaushe take so mu je din?
Ni ko yaushe kake so mu je?
To ba da kin gane? Zan duba time. In na duba time din da ya dace sai mu je ko?
To gara dai ka gaya min saboda ka gani zan gaya mata dan ta shirya.
Ba ku zan gaya miki.
Baffa. Ka je ga momi na ko?
Na gani.
Momi, ga Baffa. Kamar yadda na gaya miki yau da kin ga Baffa. Ina fatan dai momi kin gamsu da Baffa sosai ko? To na ji daɗi.
Gaskiya ne. Allah sanya alheri. Na ji daɗi. To ki ɗan ba mu lokaci kaɗan, yanzu nan za mu yi magana da shi, ɗan ba mu wuri.
To shi kenan momi. Bari ma in kawo masa ruwa.
To shi kenan. Baffa, wai da Allah ne dalilin da ya sa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa ba na so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa?
Baffa, ka janye magana auren nan, ka ce ka fasa aurenta.
Idan kina son zaman lafiya da kwanciyar hankali, ki bari a yi auren nan. Idan ba haka ba kuma, na san komai game da ke. Zan miki tono-tono da baki taɓa tunani ba, yarki sai ta san komai game da ke.
Ba ni da muhimmanci a wajen ki.
Ki haƙuri, ba haka ba ne.
Amma ai ko ta DM zaki rubuta ki faɗa min.
Kin san abubuwan ne fa in suka zo lokaci ɗaya gabaki ɗaya babu lokaci, kuma kin san abubuwan manya da manya dole kowanne sai an yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Wai who is this lucky boy da ya sace zuciyar ki har ake so a bashi ke?
Ba fa wani ba ne, kin ma san shi.
Na san shi kuma? Waye shi?
Baffa ne faɗan gidan Ambassador Aminu, tsohon shugaban jam'iyyar CAC.
Baffa, dama a gidan akwai wani ɗa namiji ne?
Ƙwarai kuwa.
Kina da hoton shi?
Kin ji ki da wani abu. Mutumin da zan aura ko sauran kwana kaɗan kice ina da hotonsa, shine ma screen saver ina, bari ki gani.
Bari in gani. Aw, ki ce min Kamal.
Kamal kuma?
Ƙwarai da gaske. Ai sunan shi Kamal ne. Kawai dai a gidan ne suke ce masa Baffa. Dan kin san shi ba ɗan gidan ba ne.
Kaman yaya? Ba shi ya haife shi ba kuma?
Ƙwarai da gaske.
To amma fa komai da komai na gidan yake amfani da shi, komai da komai da gidan yake biya rai.
Eh, ai saboda tun yana ƙarami a gidan aka riƙe shi, shi yasa komai da komai idan ba mutum ya sani ba ma ba zai taɓa gane ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah, me yasa tuntuni baki gaya min wannan labarin ba?
To ina faɗa miki ya zaki?
Zan iya fasawa, ba lalle ba ne na amince.
A'a, kada ki manta fa kwanaki kaɗan suka rage.
To sai me?
A'a, abin da nake so da ke, ki abin da zuciyarki take so. In dai kin ji zuciyarki ta amince da shi, ki aure shi, ai ba wani abu ba ne, tunda dai ana biya wa zuciya ne abin da take so.
Tun farko sai da na gaya miki ba sa'an auren ki ba ne, amma kika ƙi ƙasa ƙasa, kika tubure, kika ce sai shi. To yanzu kuma ga irin abin da kika zo da shi.
Wallahi ni momi, ni fa ban sani ba. I don't know. Kin san da ba zan taɓa kwamitin kaina a wannan abubuwan ba.
Irin abin da nake gudu ya faru kenan, gashi kuma ya faru din. Akwai abubuwa da yawa da yasa ba na son auren nan, amma ke ba za ki fahimce su ba yanzu.
Kamar me kenan, Umma?
Ba na fata har abada ki fahimce su. Yanzu kin fasa ne a janye magana ko yaya?
Na fasa kuma, momi?
Imana, saboda gashi tun kan ayi kin fara zuwa da irin wannan maganganun, ina kuma ga in an yi nan gaba. Because ba na so ki zo kina blaming din wani.
No, ni dai yanzu dan Allah momi a banni ne nazari kawai. Baffa, me yasa baka gaya min asalin wane ne kai ba?
Kamar ya kenan?
Me yasa baka gaya min cewa kai ba dan gidan ambassador ba ne?
Menene to? Dan ban gaya miki ba, abu ne da na san cewa ko ba da ko ba jima'a ki sani, ko kuwa? Kuma menene dan ban gaya miki cewa ni dan gidan ambassador ba ne? Me laifi? Me bambanci dan ni ba dan gidansa ba ne?
Saboda gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Okay. Idan na fahimce ki kenan, tunda yanzu ni ba dan gidan ambassador ba ne, ba za ki aura ta ba kenan? Ko kuwa?
Ni ba haka nake nufi ba.
Menene ma tukuna mutum yake so a rayuwa ne? Ya samu wanda zai bashi so da kulawa na gaske, ko ba haka ba? To. In dan ambassador ne, in ma dan gwamna ne, in ma dan waye, abin da dai zaki nemi a gurinsa kenan kuma ya baki, ko ba haka ba? Kai, akwai ma wani babban kyauta da mutum zai iya bayarwa da ya wuce zuciyarsa? Zuciya ta fa na ɗauka na baki.
Ya za ki shigo min ɗaki babu ko sallama ne?
Ki haƙuri, ba san raina ba ne, hankali na ne ba a kwance ba.
Me ya faru?
Daman aibin ɗaurin aure ne aka ce in kawo miki.
Dama ba faɗan haram ne haka? Macuci maciyi amana, a ɗaura mishi aure ban sani ba, bai kuma faɗa min ba?
Ni ma haka na gani, Hajiya.
Ya cika maciyi amana, ban taɓa sanin yana ba. Barin kira shi a Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Kin ga ki kwanta da hankalinki. Kin ga ke ba ta aure ce. Ai babu da za a ce in aure ki bayan kina da aure akan ki, ko kuwa? Wannan auren da ai na wucin gadi ne. Na yi ne kawai saboda mutanen duniya. Au, wai kina tunanin cewa zan rabu da ke? Ai babu maganar rabuwa, ana tari iya wuya.
Shi yasa ka je ka yi aure? Ka san dole zan yi kishi ai.
Na sani.
Dole zan yi kishi.
Na sani, amma na gaya miki ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Bari zan koma.
Ina za ka?
Zan tafi, kin san lokaci ya wuce.
Gaskiya ya kamata ka zauna ka kwantar min da hankali. Ba ka ce za ka tafi ka bar ni a yanzu ba.
Eh to ki haƙuri, zan dawo.
A'a.
Kin ji?
Ni ban yadda ba.
Zan dawo, na gaya miki.
A'a.
Ki yi haƙuri, zan dawo.
Ka tafi din.
Zan dawo. Na gaya miki ai.
Gayu gayu. Mina ta, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Allah ko? Dama kyakkyawa ce ai. Ƙwarai kuwa.
Ni ba na son kuri.
Kin je ki, shi ma kurin ai iyawa ne, yau rana ta ce ku bar ni abin da nake so.
Gaskiya ne. Hello snappers, ga amaryanmu.
Ni ce amarya, sunana Amina Sambo.
Hi snappers, ni ce babbar kawar amarya.
Hi snappers, ni kuma me
Ni ce yar autarsu.
Hi, I'm the best makeup artist in amarya. Ni kuma karamar su babbar su dindin Nafisa ai.
Kar baki postin ki ce kin fi mu aji, malama.
Dole mana, maganin ki amarya, ni ma din ai.
To yanzu mu da bari dai da Allah bari in kira su. Ku tsaya, bari in kira su.
Kaga mutumina, ka haɗa mun shi sosai ko ina ya ji. Yawwa. Hala za a haɗa mas. Sha Allah. Kai ba mu ga ta zama ba fa. Mu maza maza mu ƙoƙari, mutane suna jiran mu. Mu je mu sallami mutane. Yawwa. Ba mu da lokaci. Kai.
Kun ga ku bari wannan hoton mun je can.
Mu gani?
Ya kamata ku
Amma kai ka riga.
Mu je time fa, time fa, ido ido ido. Kaga kawai ka shi.
To.
An go kasa an mu je mu je.
To ku mu je.
A'a. Kai.
Yawwa, kin san fa akwai wasu mutanen a can family house mu, dole sai an sake turawa da wasu motocin. Ko da yake daji an ce daɗi ya je ya taho da su.
Gaskiya.
Gaskiya ne kuma. To yanzu niyya kuke gani tukunna tsarin da na faɗa ɗin yayi?
Eh mana, yayi daidai. Idan aka ga tashi daga wajen dina ba sai a wuce kai amarya ba.
Hakan ma yayi gaskiya. Hakan ma ya tsaru gaskiya. Kan ga wahalan ya rage mana.
Wannan al'amari.
Wallahi.
Tabbatar da alkhairi.
Ba gaji ba ga ta nan ba.
Ba yarki bace dan kin wahala menene?
A a a a iye rangadi kin haɗu kin yi kyau amarya.
Masha Allah, tabarakallah.
Kai ta yi kyau.
Amarya ke.
Masha Allah.
Amarya ta sha kanshi.
Amarya ta sha kyau, ba ki gani ba?
Ku
Ku shiga wannan, bari mu shiga wannan.
Mu ƙara salati 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fatiha, mun gode. Za mu fara aiki yanzu Allah ya yarda. Assalamu alaikum jama'a, sunana Malam Ibrahim Sharukan, ɗaya daga cikin MC daga Kannywood kuma daga Arewa gaba ɗaya. Ina yi wa dukkan wanda suka halarci wannan guri, ina muku lale kuma ina muku barka da zuwa, musamman ma na hango dangin amarya, dangin ango, ƙawayen amarya da suka yi kyau suka sha anko, wato ga sunan na hango su ɗaya bayan ɗaya suna zaune haka, abokanan ango. A wannan guri akwai manya-manyan iyayenmu da suka halarci wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Na hango su, ne musu lale kuma ne musu barka da zuwa. Akwai manya-manyan baki daga sassa daban, daga ƙasa-ƙasa daban, daga state ɗin cikin garin Kano da suka halarci wannan guri. Duk mu ne muku lale, mu ne muku barka da zuwa. Nan ba da jimawa ban Allah yadda amarya da ango za su ƙaraso. Da zarar sun ƙaraso za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin cikin wannan rana. Da Allah ku tafa amarya da ango tun kafin su zo. A yanzu iyayen ango da iyayen amarya da ƙawayen amarya da abokanan ango ba abin da suke jira sai shigowar amarya da ango. Don Allah da ina ba ku haƙuri, Allah da amarya da ango sun kusa karasowa. Da zarar sun shigo, Allah da za mu ci gaba daga abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. Dai ka shirya kar ka bai iyaye na haka kawai, ya kamata a ce ana dan murmushi ana dariya. Muna ci gaba da ita ta mai muje sami kiɗa na musamman domin taya su nuna farin ciki. Yau wani da aha.
Amarya ki haɗa kayanki, ga wani sako da zan baki. Da kin ga an kai ki can ɗaki, farin ciki nunawa zaki. Ku alwala ku yo sallah, ku gaida mai sama sarkin ku. Zuri'a ta gari zai baku, sannan zai share kukan ku. Baiwar da ya muku kun gode, a hankali za ku gano riba. An yi aure na so da ƙauna, amarya ango murna.
A yanzu wanda suka tara mu a gurin nan, Allah ya riga ya karaso da su, don Allah ku tafa musu. A muna yi wa amarya da ango barka da zuwa. Yauwa, a miƙe bisa biyayya. Na gode game da mimmiƙe wannan da na ga an yi domin taya su nuna farin ciki. Kawayen amarya kenan da suka yi kyau tare da abokanan ango. Amma kar ku shigo sun ba. Yauwa, to ana murmushi ana rawa.
Godiya gare ka sarki na mai cuta mai magani. Kai salati ga annabinka, shugabana da bai da tamka, sa sahabbansa masu binka, dan shi kai mana ni'imarka, na abin marmari da kaka, sai mu je korama matsinka, gashi duka babu mai biyanka, na ga aure ma ni'ima ne, dan yana taimakon mutane, san maso wani wahala ne, shi da so tamkar goba ne, kai mu zazzagaya birane, mu ga manyan mata a zaune, nau'ikan so kala-kala ne, na faɗa so ruwan zuba ne, shaka yaro ko ka babba, shi matambai ba zai bata ba, kai samari mu daina gaba, mu yi aure ba yau da raba, sauke nauyi na kanka baba, bai wa 'yarka dama ta zaba, zo mu zauna zo mu saba, ba ku san yanayin zaman ba, auren dole ba fa'ida ba, ban ce ba alkhairi ba ne ba, shi zaman duniya iyawa, wani ya samu ya hanawa, wani kyauta yake rabawa, wani nema ya fitowa, kai kyauta amma ya bawa, walla mai kyauta bai rasawa, shuka kairi sai ka girba, kai sharri da ce ba kai ba, wake yi mana banda rabba, mai kyautar da ba zai gaza ba, ki amarya share hawaye, ki bi umarni na
Wanda suka tara ma a gurin nan, Allah ya riga ya karaso da su, amarya da ango kenan, kuma mune musu lale, kuma mune musu barka da zuwa. Yau ranar su ce babbar rana, ranar da suke alfahari ta zo, Allah ya riga ya kawo ta, kuma suka yi sa'a ma ranar ta zo akan ranar Juma'a. Da Allah kwara tafa amarya da ango. Amma na fi son daga fuska amarya da ango su ma dariya, murmushi. Yau fa ranar ku ce, haba amarsu ta ango, ga ki ga angonki, wannan haɗin yin Allah. To mun gode, Allah saka da alheri. A kamar yadda na gaya muku, a wannan taro akwai manya-manyan baki da suka halarci wannan guri. Babban bako na musamman wanda ya halarci wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki, da Allah ku yi masa babban tafi kafin da faɗi sunansa. Alhaji Yakubu Muhammad, babban ɗan takara kuma babban mutum wanda yake a cikin jam'iyyar nan ta NCC, shine ya halarci wannan guri domin ya taya amarya da ango nuna farin ciki. Ina so ya zo ya nuna mana kansa, ya nuna irin godiyarsa ga dukkan wanda ya halarci wannan gurin. Da Allah ku tafa masa. Bismillah, Allah bai in ya ji babban bakonmu wanda muke gani a TV, muke ganin shi a jarida, yau ga mu gashi, Allah ya riga ya kawo shi. Ina son ka yi mana yauwa godiya ta musamman, ba san iya farin cikin da zaka nuna ba a yanzu. Yauwa, gashi nan suna gaisa da ango. Mai hoto, bismillah, ka ɗaɗɗau wannan hoto na tarihi. To mun gode, yana nuna godiya. Aha, da Allah ku tafa masa. To mun gode, zai iya zuwa zuna. A sai kuma babban bakuwanmu Hajiya Tima Muhammad, da Allah ya mata tafi. Matar minista, mune mata lale, babbar kawar amarya ce, ita ma ta zo ta nuna iya godiyarta da take ciki a yanzu domin taya kawar ta nuna farin ciki. Babbar kawar amarya ta shirya, ga ta nan. Yau ranar su ce babbar rana, ranar da take alfahari ta zo na bikin kawarta, Allah ya riga ya kawo ta. Babbar bakuwar mu matar minista ga ta nan tana karasowa, za ta yi wa dukkan jama'a. Yawa, aha, to ga ta nan. Wani irin godiya ki dan daga hannu domin ce yan uwa nuna farin ciki na wannan taro. Aha, yawa, aha, ga ta nan. To za ki iya zuwa ki zauna. A bismillah, tana godiya ta musamman. A mun gode babbar bakuwarmu da ta zo ta nuna farin cikinta. Abu na gaba, akwai shahararren mawaƙin nan, babban mawaƙin nan wanda zai taya amarya da ango nuna farin ciki da dukkan wanda suka halarci wannan guri, kanina kuma dan uwana mai suna Ado Gwanja, da Allah ku tafa masa. A shi ma zai nuna godiyarsa ga dukkan wanda suka halarci wannan gurin kafin mu gabatar da shi, domin muna son mu yi addu'a, daga nan sai mu ɗauki mu shiga cikin abubuwan da aka shirya. Ga jama'a nan, ka nuna musu irin godiyarsu. Yawwa, ya ce ya gode kani na, Allah ya maka albarka, je ka zauna, na gode. Aha, a zan kira wanda zai zo ya buɗe mana taro da addu'a. In Shek Kaulaha ya ji, ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. Shi ma masoyi ne kuma masoyin annabi ne, don haka ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. A koda yaushe ba abin da muke alfahari da shi a matsayin mu na musulmi sai addu'a. A taƙaice, bismillah, malam Kaulaha, tun daga Senegal ya zo domin sai amarya nuna farin ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على صلاة على النبي. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة الحمد لله رب العالمين.
A mun gode Shek Kaulaha wanda ya tattaki tun daga garin Senegal ya zo domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Allah bar mu da soyayya da wannan nuna zamanci, ka baro ƙasar ku tun da ƙasar ku har ka duro ƙasar Najeriya domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Don haka a yanzu zan kirawo babban bakuwan mu wacce ta halarci gurin nan domin taya 'ya'yanta nuna farin ciki, uwa amarya kuma mahaifiya a gurin amarya. Mune mata lale kuma mune mata barka da zuwa. Ta zo taya yarta nuna farin ciki tare da manya-manyan aminanta, ta taso domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga ta nan ta taso. Mai hoto, ka nan hoto da ya su nuna farin ciki. Ango ya miƙe bisa biyayya, gashi nan ana ɗaukar su a yanzu. Mun gode mahaifiyar amarya da ta tattaki tare da manyan aminanta. Kawai muna mata lale kuma muna mata barka da zuwa. A yanzu zan je ga amarya da ango, daga nan sai in taso shahararren mawaƙin nan. Da Allah ku tafa amarya da ango. A ga amarya ga ango, da ganin su sun dace da juna, shi yasa Allah ya hada su har aka zo domin taya su nuna farin ciki. To amaryar mai jama'a ce, haka angon mai jama'a ne. Zan taso su amma zan girga uku. Duk wanda ya fara miƙewa, alfarma annabi shi za a samu. Ku kalle su iyaye da Allah, bari mu gani tsakanin amarya da ango. Ango yana ta faɗar wani abu a zuciyarsa, haka amarya tana ta faɗar wani abu a zuciyarsa. Duk nan wurin ba wanda ya san me suke faɗa sai Allah. Bari mu gani. Ɗaya, biyu, dangin amarya sun shaida. Uku, ku tafa musu da Allah. Abokan ango ya amarya sun To ango, ina son kai min irin na Baba Buhari da hannunka na dama mai hoton ka zama ready, ka ce dukkan wanda suka halarci wannan gurin, ka ce ka gode. Ya ce ya gode, da Allah ku tafa masa. Haka amarya, da hannunki mai kunshin nan, mai gwalagwalan nan, in kika bani su ya su ma jari ne, ki ce kin gode. Yawwa, amarya ta ce ta gode. To ku dan sako a hankali. Ku dan sako, ku dan tsaya karar kafirin nan. A in shahararren mawaƙin nan mai suna Ado Gwanja ya shirya, ku ba shi mic domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga amarya da ango sun fito. A koda yaushe biki irin wannan ana fara baiwa amarya da ango dama domin taya su nuna farin ciki. Ko da galan biyu ne, Ado Gwanja gani na ka dan zubar da shi a wannan wuri domin taya amarya nuna farin ciki. Sake.
Ina amarya, na ce ina amarya, ki nan fito da rangaji, ga bai tuka ki dangaji, yau za ki je gidan miji, ki taka kalau ki dan ja ajin kin kin ji gimbiya. Amarya. Haba! Gwanja nake kiranki, ki taso ki zo da kanki, dan in nuna darajarki, da kima da martabarki, mai taken hadiya ta mulki, mijin naki gashi gaki, yau ranar farin cikin ki amarya, amarya, amarya. Kai! Amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye, za ki ta gidan masoyi, share idanu ki bar hawaye, da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye, in ki mance batun kawaye ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Bikin yau farin ciki ya sake cikin dandazon masoya. Amarya, amarya, sama mata. Iya sakin nika na tsaba kin da amarya ki ɗauki gari. Sakin yi sammakon sassafe sannan ki kama fari. Bace ki bar kawaye duka ba amma ki ɗau tsirari. Ɗaukar guda da kin kai ya fi ki yau dandazon samari. Yau ne bikin kiran ɗaya rana, mata maza suna yin murna, ga 'yar manuniya ta nuna. Manta da masu gogar zana amarya ta ango kin ji batuna. Sama. Ki taka sannu sannu gani na ido kin zamo amarya. In ki huta ki kara gyara zaman ki cikin tsakiyar masoya. In ki ɗau tsakuwa ki yar in kin ji amarya ki tauna ƙwaya. Gaba da gaba ki zauna ke da miji kar ki juya baya. In ki ɗau shawarar na Gwanja amarya. Amarya. Yau ne amarya yau ne fa tafiyar ki. Koma amarya koma dogaranki. Ga dai mijinki na nan yana jiranki. Kowa yana ta yin alfahar kanki. Sannan yana yabawa da hankalinki. Ɗauko masoya manta da makiyanki amarya, amarya, amarya. Halelelelele, kin bar dubu dubu sun bare ki, kin ɗau guda guda ya ɗauki. Ki sha zaman ki matar kirki, amarya mai kamar yar mulki. Kin bai wa yan uba mamaki, bikin farin cikin ki na Gwanja nake ta yaki. Na ga kina ta ɗauki, ganin ya zama mijinki. Yau dole ne a biki, a kai ki har gidanki, fatan ƙwarai a kanki, zama na lafiyarki, da ke da sahibinki. Idan kika yi hakan a amarya, kin bai wa mara kunya amarya. Haba!
A bismillah, gashi nan za a ɗau abokan ango smile dariya murmushi ina ta gabatarwa, kuna gani a yanzu ga amarya ga ango kuna ta murmushi. Abokan ango yan birnin nan da suka yi kyau ga su nan, kawayen amarya ga su nan yadda suka sa golden and red. Yau ranar ku ce babbar rana, gashi nan sun yi kyau da gani kun san ranar su ce. Dan haka yanzu amarya da ango ku dan fito tare da kawayen amarya. Da Allah ta ba kawayen amarya tare da amarya da ango. Amarya da ango ku yi ku tsaya tsakiya, kawayen amarya ku yi babban zagaye, ku zagaya su. Shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja, bismillah. Dini ya ka shirya turo ki.
Ina amarya, na ce ina amarya, kina fito ki dangaji, ga bai cika ki dangaji, yau za ki je gidan miji, ki taka galan ki dan ta ajin ki kin ji gimbiya. Amarya.
Ji. What? To bari faɗa mata, ina zuwa. Yawwa. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Matsala?
Yi mana, kin san babu inda za a sa amarya, su angon ba su samu gidan da za a sa amarya ba.
Kamar ina? Kamar yaya ba shi da gidan kanshi?
Ba na tunanin akwai. Babu gidan da za a sa amaryan nan, babu.
Wannan wani irin zance ne? Wannan ai tozarci ne.
To,
Kamar ni yanda nake a garin nan a ce ana auren ƴata amma ango ba shi da gidan da zai kai ta? Wannan to wani irin tozarci ne?
babu kam. Babu, babu kam.
Ba fa zan iya ɗauka ba fa.
Babu kam.
Wannan ai duniya sai ta yi min dariya.
Ƙwarai kuwa yaya.
A kuma zage ni a ce arzikina na banza ne.
Sosai kuwa yaya. To ni na rasa yanzu abin da za a yi.
To tsaya, wai kayan da aka ɗauka tun shekaran jiya na amarya yana ina?
Ai kayan na gidan su angon. Wai kunya suke su faɗa wa mutane ko su faɗa mana a zo a ce an fasa auren, an fasa bashi mata, shi yasa suka ƙi faɗa. Ai ba su kyauta ba, su gashi abu yayi dab.
Wannan ai shirman banza ne. To ina suke so mu kai amaryar? Suna so su ja min abin faɗe ne?
To yanzu dai yaya za a yi?
Hadiza, ina so a cikin garin Kano yau ko a ina ne ki je ki nemo gida, ko a ina yake zan biya.
To, sha Allahu.
Kin san abin da nake so? Dan Allah Hadiza, ba na so kowa ya ji maganan nan.
Haba yaya. Ai in na yi maganan nan ma kamar na tozarta kaina ne, haba.
Mu koma, ba na so su gane.
Haba, ai biki san wallahi. Ya ma za a yi in gama shan wahala kice ba za ki ci kaza? To me za ki ci? Me kika ci?
Ni na ƙoshi, na gaya maka na fai ciye-ciye a wurin dina, ciki na ya cika.
Haba, wani ciye ina fa kallon ki ba abin da kika ci. Shikenan, idan biki ci ba ni ma haka zan zauna ba zan ci ba.
A saboda me?
A saboda biki ci ba.
A bar ka ga barin gutsuran maka ka ci.
Ai in dai har zaki gutsura min to ke ma sai zaki ci.
In ka ci ai kamar na ci ne.
Ban yadda ba.
Ka fi ni shan wahala yau, na ga abokanka sun baka wahala a gurin dina.
Ba damuwa, ke ma sai kin ci.
Lafiya?
Lafiya lau. Kawai dai abin da na sani shine idan biki ci kazan nan ba ni ma haka zan bata ba zan ci ba.
Tarkon da kan kenan kuma?
Ƙwarai.
To, ni dai gaskiya ba zan ci ba, ciki na ya riga ya cika.
Gaskiya da abin mamaki. Wato na siyo a bata ni zan cinye ki. Ba ni ki mana ni Snapchat.
Snapchat?
Eh.
Ni za ka Snapchat da ni ka je ka yi posting wata da ganka ta ce tana son ka? Ba da ni za a yi wannan ba.
Saboda me?
Ka san. Wace ce ita?
Ita kuma a Wani abokina ne fa.
Da Allah saurara. Ban gane ba.
Haba sweetie. Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Ban taɓa zargin ka ba, amma kuma kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka. Baffa, ka fi kowa sanin irin tsananin kishin da nake da shi, kuma ka fi kowa sanin irin san da nake maka. Ba zan taɓa lamuntar wata a cikin rayuwarka ba bayan ni.
Wani abokina ne fa. Ba kin ma san shi, Abbas ne fa.
Abbas ɗin ne in zaka fita waje kai in zaka yi magana shi sai ka fita waje? Ido na fa ya gane min sunan mace ne fa akan wayarka.
Kin ga, bari in gaya miki gaskiya. Kin san ni ban taɓa miki ƙarya ba ko na taɓa miki ƙarya?
Baka taɓa min ƙarya ba, amma yanzu kana neman ka fara. Kuma duk lokacin da na kama ka kayi min ƙarya, to kaga ba zan ba girma tsakanina da kai. Shi kuma zaman aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Abin da ya kamata ki fahimta shi ne.
Da Allah shi kenan ya riga ya wuce.
Kin gane, ya kamata yanzu in zo in kama hanya zuwa gida saboda wannan matar na da na auro mai masifa kishi ce. Idan har ban koma ba na riga na yi dare. Kin gane ai.
Don Allah ka yi haƙuri ka kwana a nan.
Kin ga magana kwana bai taso ba saboda yanzu ma wallahi sai ta Allah yadda na yi daren nan. Ki yi haƙuri, amma ke na gaya miki muna tare iya wuya, kar ki damu. Kin ji? Ki yi haƙuri, zan dawo. Kin ji? Assalamu alaikum. Sweetheart, ki yi haƙuri. Ba san raina na baki kaɗai ba. Wallahi wani abu ne ya taso min mai muhimmanci, abin da ya sa na fita kenan. Kin ji?
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na ma ƙoshi, na ci abinci a can.
Wallahi baka isa ba. Kamar yaya ka ƙoshi? Ni ka bani tun safe ban ci komai ba, kuma ka je ka raba dare tun ɗazu nake buga ka a kashe yanzu ka ce ka ƙoshi. Ni za ka ga wani magana ka ƙoshi?